الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci na safiyar ranar Asabar, wanda yake daidai da 27 ga watan Ramadan, hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1445. Kuma mun haɗu ne a nan domin gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Idan ba a manta ba, muna cikin Suratul Ma'ida. A jiya mun tsaya kan aya ta gani. A jiya mun tsaya kan aya ta 34, yau da mu tashi aya ta 35, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Wanda a jiya muka yi bayanin cewa yau idan Allah Maɗaukakin sarki ya so ya yadda muka gabatar da karatun yau, to sai wani lokaci kuma yanda Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama. Sannan na ce kuma akwai zantuttuka masu matuƙar mahimmanci a ƙarƙashin wannan aya, wanda yake da matuƙar mahimmanci al'umma su ji domin fa'idantuwa. Yaqulu ta'ala amran ibadal mu'minin, ibadihil mu'minin bitaqawahu. Allah Maɗaukakin sarki, inji Ibnu Kathir, ce Allah Maɗaukakin sarki yana umurtan bayinsa muminai domin su tsare dokokin Allah. Kamar yadda muka yi bayani a baya, abin da ake nufi da takawa shine ittikhadul wuqaya.
Abin ki bai zauna ba ko? Ɗayan ba. Yawwa. Jazakallahu bi khair. Jazakallahu bi khair.
Abinda malamai suka faɗa, abinda ya shafi takawa shine ittikhadul waqaya, ka riƙe wani garkuwa ko shamaki ko ganuwa ko ta katanga tsakaninka da fushin Allah Maɗaukakin sarki. Shine Abdullahi ɗan Abbas ya ce, an yi uta wa la yu'sa, a yi da'a wa Allah kada a saba masa, shine takawa. Wa an yuzkar wa la yunsa, a rinka tuna Allah, ana ambaton Allah, kada a manta da Allah, kada a ƙyale Allah, shine takawa. Wa an yashkuru wa la yukfar, a dinga gode wa Allah bisa ga ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa bayi, sannan a sarrafa ni'iman zuwa ga ɗa'a wa Allah Maɗaukakin sarki, kada a yi butulci. Abdullahi ɗan Abbas zai ce wannan shine abin da ake nufi da takawa. Don haka Allah Maɗaukakin sarki yana umurtan mu, mu bayinsa muminai, mu tsare dokokinsa. Qala Safiyanu Sauri, Safiyanu Sauri ya ce, kana al-miradu biha al-inkifafu anil muharimi, kamewa daga fadawa zuwa ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta, ya yi iyaka, ya saka katanga kada a shiga. Ina fata ana fahimta. Sannan sai Allah Maɗaukakin sarki sai yake cewa, wabtagu ilaihi alwasila, Mu nema a wurin Allah Maɗaukakin sarki alwasila. Bayan mun tsare dokokin Allah, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa mu nema a wurinsa alwasila. Qala Sufyanu Sauri, Sufyanu Sauri yake cewa an Talha, an Atta'i, an Ibn Abbas. Idan kana karanta tafsirin Alƙur'ani mai girma, za ka ga idan an koro fassaran ayoyi ba a tsallake maganganun su Abdullahi ɗan Abbas ko Abdullahi ɗan Mas'ud, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a nemi fassaran ayoyin Alƙur'ani daga gare su. Ina fata ana fahimta. Don haka Ibnu Kasir ya ce, qala Sufyanu Sauri an Talha an Atta Ibnu Abbas an Ibnu Abbas, ai alqurbatu. Da Allah madaukakin sarki yake cewa wabtagu ilaihi alwasila. Ina ma'anan wasila? Abdullahi da Abbas ya ce abin da ake nufi da wasila ita ce alqurbu, shine kusanci. Don haka Allah madaukakin sarki ya ba mu umarni mu tsare dokokinsa kuma mu nemi kusanci zuwa gare shi. Ina fata ana fahimta. Don haka malamai suka ce wannan kalma ta wasila ta maimaitu a cikin Alƙur'ani sau biyu ne, babu na biyu, babu na ukunta. Ina fata ana fahimta. Kamar yadda ya zo a nan, Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtagu ilaihi alwasila wajahidu fi sabilihi, cikin suratul Ma'ida. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi kwatankwacinta ko kuma kalman ta zo a cikin suratul Isra'i, inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa qul ud'u allazina za'amtum min dunillahi la tamlikuna kashfa dhurri ankum wala tahwila. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ka gaya ma waɗanda suke rayawa har suke kiran wasu koma bayan Allah Maɗaukakin sarki, duk wanda aka kira shi, mala'ika ne, mutum ne, aljani ne, duk wanda aka kira bayi da ikon ɗaukewa wanda ya yi wannan kira ɗin wani abu na cutarwa, ko ya amfanar da shi, ko ya juyar da wannan cutarwan kada ya same shi, bayi da wani iko. Don haka kiran bayi da amfani. Ina fata ana fahimta. Sai Allah Maɗaukakin sarki sai yake cewa ula'ika alladhina yad'una, su wa'annan wa'anda ake kiransu ɗin nan, daga cikin mala'iku ne ko daga cikin mutane ko daga cikin aljanu ne, wa'anda ake kiransu ɗin nan idan sun kasance salihan bayi ne, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ula'ika allazina yad'una yabtaguna ila rabbihimul wasila. Su ɗin wanda ake kira, su ma nema suke yi a gurin Allah Maɗaukakin sarki alwasila. Menene alwasila? Kusanci. Malami suka ce wannan ayan ta sauka ne akan wa'anda suke kiran Annabi Isa a matsayin Allah, suke kiran wasu mala'iku a matsayin Allah da wasu salihan bayi. Sai Allah Maɗaukakin sarki yake musu raddi, yake faɗa musu cewa duk wani salihin bawa shi ma da ake kiransa Allah yake kira, kuma kiran da yake wa Allah yana neman kusanci ne zuwa ga Allah. Annahum aqrabu, kowa rigegeniya yake yi, waye dai fi kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki? Mala'iku rigegeniya suke yi, yaya da a samu kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki? Annabawan Allah, manya-manyan manzanni, rigegeniya suke a tsakaninsu, waye zai fi kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki? Ina fata ana fahimta. Wayar juna rahmatahu, kuma suna fata, suna bege, suna neman su fada cikin jin ƙayin Allah, cikin rahaman Allah Maɗaukakin sarki. Wa yakhafuna azabahu, kuma suna matuƙan tsoron azaban Allah Maɗaukakin sarki. Don haka bai kamata a kira su ba. Inna azaba rabbika kana mahzura, lallai azaba wanda ya zo daga gurin mahaliccinka abin razanarwa ne.
Abin wa'azantarwa ne, abin nisanta ne, abin neman tsari ne. Ina fata ana fahimta. Karatun da nake so in fito mana da shi shine, ana zantuttuka akan wasila, ana neman wasila, ko ka ce wasila ko ka ce tawassuli. Ina fata ana fahimta. Kamar yadda na faɗa mana, kalman wasila ko tawassuli a cikin Alƙur'ani guda biyu ne, da wannan aya na cikin suratul Isra'i da wannan wanda muka karanta cikin suratul Ma'ida. Don haka wasila da ake yi ko tawassuli da ake yi bisa ga umarni na Allah Maɗaukakin Sarki, wasila kashi uku ne. Ingantattu, halattattun wasila guda uku ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yarda da shi. Ina fata ana fahimta. Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana mu nemi kusanci zuwa gare shi. Ina fata ana fahimta. To neman kusanci a gurin Allah Maɗaukakin Sarki yana farawa ne, Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah Maɗaukakin Sarki yana da sunaye kyawawa, mu kira shi da su. Yana da sifofi kyawawa, mu kira shi da su. Don haka ana neman kusanci da Allah Maɗaukakin Sarki gurin kiransa, gurin roƙonsa da sunayensa da sifofinsa. Don haka akan haka ana iya tawassuli da Alƙur'ani gaba ɗaya, a karanta shi domin neman kusanci zuwa ga Allah, domin neman biyan buƙata a wurin Allah. Ina fata ana fahimta. Ana iya ɗaukan wani sura a cikin Alƙur'ani a karanta, a yi tawassuli da shi, ya halatta. Ana iya ɗaukan suratul Fatiha ko ayatul Kursi, wani aya daga cikin ayoyi, ko ayan tana ɗaukan ma'anan buƙatan ɗan adam, buƙatan da kake da shi a wurin Allah, ko ba ta iya ɗaukan ma'anan buƙatan da kake da shi, ita ayan sifan Allah ne, saboda maganan Allah ne, don haka ana tawassuli da shi. Don haka daga cikin tawassuli wanda ya halatta, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da umarni a yi, to sunayensa da sifofinsa yana ciki. Ina fata ana fahimta. Shi sa Allah Maɗaukakin Sarki wahayi bai daina sauka ba sai da ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa zarul ladzina yulhiduna fi asma'i sayujzauna ma kanu ya'malu. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya horar da mu wannan, kuma shine ya gaya mana huwallahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wa shahada huwa arrahmanur rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salam المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Ina fata ana fahimta. Don haka tawassuli na farko da zaka yi shine kayi da sifan Allah, kayi da sunayen Allah tsarkaka. Duk abin da kake nema a gurin Allah, duk kusancin da kake nema a gurin Allah, hanya mafi tsada, mafi girma wanda za ka yi tawassuli da shi shine ka yi da sunan Allah ko sifan Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Shi yasa ya tabbata a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man kasura hammahu falyaqul. Duk wanda damuwa ya dame shi, ya shiga cikin kakanikayi, yana da bukatu da yawa a wurin Allah Maɗaukakin Sarki, to ya rinka cewa Allahumma inni abduka Ibnu abduka Ibnu amatika nasiyati biyadik madin fiya hukmuk adlun fiya qada'uk as'aluka bi kulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak anzaltahu fi kitabik aw allamtahu ahadan min khalqik aw ista'sarta bihi fi ilmi al-ghaib indak an taj'ala al-qur'ana al-azima rabi'a qalbi wa Nura sadri wa jala'a huzni wa dhahaba hammi. Sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce wannan shine maganin bakin ciki, wannan shine maganin damuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi har ya bar duniya yana karanta wannan addu'a. Ina fata ana fahimta. Malamai suka ce wannan shine addu'an samun ɗaukaka. In ka riƙe wannan addu'an ya ishe ka duk abin da kake buƙata a duniya.
Na dukiya, na ‘'ya'ya, na mulki, na lafiya, na kwanciyar hankali, na tasarrufin rayuwa gaba ɗaya. In ka riƙe wannan addu'an ya ishe ka daga harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baka buƙatan aje a rubuta maka baru uwa uba, baka buƙatan aje a baka wani rataye ko wani bisne ko wani ɗamara, duk baka buƙata. Ka je duk inda zaka je, Allah maɗaukakin sarki zai tsare ka kuma zai biya maka dukkan buƙatunka. Ina fata ana fahimta. Wa kadhalika ma rawahu Anas. Anas bin Malik ya rawaito hadisi, yana daga cikin hadiman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama kana, lallai manzon Allah tsira da aminci Allah sun tabbata a gare shi ya kasance, iza hazzabahu amran, idan al'amura suka yi zafi, suka yi nauyi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, qala, sai ya rinka cewa: ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu. Shi fa yana magana da Allah amma yake wannan addu'a. Amma kai harshenka yana nauyi, ba za ka iya wannan ba, sai dai ka tafi gidan boka, sai dai ka je a maka dabo, sai dai ka je a maka sihiri. Ya kamata mu tarbiyyantar da imanin. Yanzu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Anas babban sahabin sai ya ce idan al'amura suka yi nauyi, suka yi zafi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ma'ana ya hayyu ya qayyum? Ya rayayye, rayuwan da mutuwa bai rigaye shi ba, rayuwan da mutuwa ba zai zo a bayansa ba. Ya qayyum, ya tsayayye, tsayuwar da ba ta karɓan gajiya, gajiya baya zuwa kusa da ita, tsayuwan da yake tsaye a karan kansa, qa'imun bi nafsihi azza wa jalla. Ina fata ana fahimta. Qa'imun ala khalqihi, tsayayye a karan kansa azza wa jalla, tsayayye akan al'amuran bayinsa. Ina fata ana fahimta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗan wannan. Sannan sai zai ce bi rahmatika astaghithu, da jin ƙayinka ina neman agajinka. Ina fata ana fahimta. To shine ƙungiyoyin bid'a da suka zo suka wuce iyaka, suka yi kutse a cikin al'amuran Allah, ba su bar duniya ba sai da suka yi ƙirƙira, suka jingina ma Allah Maɗaukakin sarki kishiyoyi. Gullatun ƙungiyar sufaye suka zo suka ce akwai autadu, akwai kutuba'u, akwai junaba'u. Ina fata ana fahimta, da adadinsu da yawansu. Akwai arrafu, sai ƙurewa ƙurewa suka ce akwai gausu, gausin zamani. Ina fata ana fahimta. Wa'annan dukansu, su autadu sun ce su ne suke riƙe da duniya, su ne suke da turaka wanda suke riƙe da duniya, ba don su ba da sama ta rikito, da ƙasa ta kekkece. Ta'ala Allahu amma yushriku. Qutaba'u suka ce suna nan, su wa'ancan autadu suka faɗa, in ba na manta ba su 70 da wani abu, su ne suka zo suka narke suka dawo 40 da wani abu, aka ce sunansu junaba'u, su ne suke jibintan al'amuran bayi. Suka zo suka narke suka dawo guda huɗu, aka ce sunansu ƙutuba'u. Ƙutubai ne, duk wani buƙata idan ya maka nauyi su za su biya maka. Suka ce suna da arrafu, shi yana kallo tun daga inda yake zaune har Lauhul Mahfuz, komai ya sani, komai ya sani, komai ya sani. Da aka ji suna kalmar suna ce shi ya samu kashafi, ya samu kashafi, an yaye masa, ba wani abu, shi ba maganan gaibi a cikin al'amuransu, komai yana gani. Sai suka ƙare ƙurewar rashin kunya da iskancin banza da wofi, suka ce akwai gausu, gausin zaman, duk wani agaji da kake nema shi zai ɗagaza maka. Yasa za ga in zo faɗuwa su ce shehu, in ya zo hatsari gobara a ce shehu, in an yi hatsari a ce shehu, in an yi kaza a ce shehu. Ina fata na fahimta. To ga manzo Allah sallallahu shi Allah yake kira. Yanzu ya rage maka tafsirin bana, an gaya maka kira Allah. In ka ci gaba da kiran wani Allah, wannan ruwanka. Ina fata ana fahimta.
Idan al'amura suka masa zafi, suka masa tsanani, in ji Anas, ya ce yakan ce ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghisu. Ka je kana ta lalibe ismullahi al'azam ko kana nema ko? Duk malamai abin da suka kare kenan, suka ce ismullahi al'azam shine alhayyul qayyum. Idan zaka iya ka ɗauki ayatul kursiyu, cikin ayatul kursiyu ya zo da sunayen Allah guda biyar. In ka ga dama ka tsamo su guda biyar ɗin. Akwai Allahu, lafzul jalala, ba wanda aka taɓa kiransa da Allahu, in an kira shi ma bai cancance shi ba. Ina ma'anan Allahu? Ai al-ma'budu bi haqq. Ina fata ana fahimta. Tana cikin ayatul kursiyu. Na biyu alhayyu, mun yi bayanin alhayyu ko? Na uku alqayyum. Na huɗu al'aliyu, maɗaukaki, ɗaukakan da duk wata ƙololuwa Allah yana sama da nan. Al'azimu, mai girma, girman da duk abin da ka tuna da abin da baka tuna ba Allah ya fi wannan abin girma. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul alim. Wa'annan su ne sunayen Allah gingima gingima tsarkaka da suka zo a cikin ayatul kursiyu. Ko ka tsame su ka mai da shi zikirin ka safiya da maraice, ko ka ɗauki ayatul kursiyu ɗin a dunkule ka mai da shi zikirin ka safiya da maraice. Ba mayu ba, kowaye ko da shaidan yake yawo, wallahi ƙarya yake yi, bai sai ba abin da zai maka, ba abin da zai maka, ba abin da zai maka. Ka gwada ka gani, ka gwada ka gani. Amma mutane suna yaudaran kansu, suna da ƙiuya, ana son zuciya, ana ga ba za a iya ba, ko an raina Allah, ko an raina manzala suma, ko an raina alqur'ani, sai a je a yi ta yayi yayi, a yi ta kulumboto, wani datti ba wanka bai iya ba, shine zai baka lakani. Lakani me zai baka, me zai kara maka? Ina fata ana fahimta. Don haka walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Ana tawassuli da mene? Da sunayen Allah da sifofinsa. Ina fata ana fahimta. To daga nan sai mu karanta hadisi kuma. Daga nan in ji Allah Maɗaukakin sarki, bayan ya ce a yi tawassuli da sunayensa da sifofinsa, sai me da aka yi tawassuli da shi kuma? Sai mu je gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce sai aiki na gari, aiki na gari, ko sallanka, ko azumi, ko aikin haji, ko sada zumunta. Na fata na fahimta. Duk wani aiki na gari ana yin tawassuli da shi. Wannan aiki da na aikata, ya Allah Maɗaukakin sarki, ina tawassuli da shi ka biya mun buƙata na iri kaza. Ina fata na fahimta. Hadisi ya tabbata daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya ƙara yarda da shi, amin. Qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi ya ce, inna Allah ta'ala qala, hadisul qudusi kenan. Manzon Allah sama ya ce lalle Allah madaukakin sarki ya faɗa, man adani waliyan, duk wanda yayi gaba da waliyina, yayi gaba da masoyina, yake nuna ƙiyayya da abin da Allah yake so ko da wanda Allah Maɗaukakin sarki yake so, faqad azantuhu bil harbi, ina shelanta masa ya shirya za mu yi yaƙi. Ina fata ana fahimta. Sai manzo Allah sama sai yake cewa, Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa, wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alaihi. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, ai mun ji Abdullah Abbas ya gaya mana cewa alwasila shine alqurbu, kusanci. Allah kuma ya ce wabtagu ilaihi alwasila, ku nemi kusanci zuwa ga Allah. Ina fata ana fahimta. To sai Allah da kansa sai yake cewa babu abin da bawa na zai nemi kusanci na zuwa gare shi sama da abin da na wajabta masa. Ina fata ana fahimta. Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta maka sallah. Ka zo ka tozarta sallan, ka yi shi kaman ƙoton kuciya. An je ana baka wani abu na wuridi 100,000 da 11,111. Ka zauna ka nutsu ka kiyaye ka yi shi tiryan tiryan yadda ya kamata saboda baka son ka samu kuskure, saboda abin ba zai yi ba.
Amma abin da Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta maka na sallah, wanda ya ce shine mafi girman abin da zaka nemi kusanci da shi, kuma ka zo ka yi gudu-gudu, buƙatar ka za ta biya? Buƙatar ka za ta biya? Ina fata na fahimta. Allah Maɗaukakin sarki ne ya faɗa, ya ce babu abin da bawa zai nemi kusanci na gare shi sama da abin da na wajabta masa. Don haka yanzu in akwai abin da za ka kai wurin Allah Maɗaukakin sarki saboda ka ƙara samun kusanci a wurin Allah Maɗaukakin sarki, shine ka zo da farillai, farillan da ya ɗora maka a kayi na abin da ya shafi kalimatu taqwa. Wajibi ne ka zo da kalmar shahada, shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shaidawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, babu targaɗe. Sannan ka zo da sallah cikakkiya, ka zo da azumi cikakkiya, ka zo da aikin haji cikakkiya. Ina fata ana fahimta. Ka zo da bayar da zakka cikakkiya in Allah ya baka dukiya, ko zakkan hatsi, ko zakkan kuɗi, ko zakkan dabbobi. Ina fata ana fahimta. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbuhu. Bawana ba zai gushe ba yana neman kusanci na zuwa gare shi da na filfili har sai na ƙaunace shi, in ji Allah. Ina fata na fahimta. Bayan ka yi sallolin farilla, ka yi na nafila. Bayan ka yi azumin farilla, ka yi na nafila. Bayan ka yi aikin haji na farilla, ka yi na nafila. Bayan ka yi kaza, duk ayyukan ibadan nan wanda aka kawo su manya-manya na wajibai suna da nafilfilinsu. Ina fata ana fahimta. Fa iza ahbabtuhu, Allah madaukakin sarki ce idan na kaunace shi, kuntu, sai in zamo masa sam'ahu, jinsa, allazi yasma'u bihi, wanda yake ji da shi, wa basaruhu allazi yubsiru bihi, sai in zamanto masa ganinsa wanda yake gani da shi, wa yadahu allati yabtishu biha, sai in zamanto masa hannu wanda yake shimfiɗa ta yake abubuwa da shi, wa rijlahu allati yamshi biha, sai in zamanto masa ni ne kafafunsa. Wala in sa'alani, idan ya roƙe ni, la u'tiyannahu. Mu ji wannan wurin. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaunace ka, ya zaɓe ka a cikin waliyansa, ya mai da kai waliyinsa, ya ce zai zamanto maka shine jinka. Sai zama ba abin da kake son ji sai maganan Allah, ba abin da kake son ji sai alkhairi. Duk inda ake shari ma ba ka son ji, ba ka son ji, ba ka son ji, kai a'udhu billahi ka bar gurin. To Allah ya maka katanga kenan, ya tsaya maka, wannan waliyi ne. Kuma duk wanda zai nufaci jinka, ya zo ya tinkari jinka da sharri ko na sihiri, ko ya zo ya maka wani abu, Allah zai tare, yana wurin. Ina fata ana fahimta. Sannan ya zamanto maka shine ganinka, sai ka zama ba abin da kake son gani sai abin da Allah yake so. Duk abin da Allah ba ya so, baka son ganin abin. Sannan ya zamanto maka shine hannunka, duk inda zaka tsora hannunka, zaka tsora ne a kan abin da Allah yake so. Allah ya ce zai zamanto maka shine kafanka, duk inda zaka taka, wa'azi ake yi ba za ka ji nauyin zuwa ba, qiyamul laili ne, sallan farilla ne, duk ba za ka ji nauyin zuwa ba. Duk wani gurin da ake shedanci kuma kafanka tana jin ƙiuyan ta je gurin. Ina fata ana fahimta. To ba wannan ne ma ainihin abin farin cikin ba. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa shi wannan bawa ɗin da aka zamanto masa ji, aka zamanto masa gani, aka zamanto masa ƙafa, aka zamanto masa hannu, ya ce wala in sa'alani, wallahi idan ya roƙe ni, la'u'tiyannahu. Aka kawo nunu taukid, aka ɗaure fi'il mudari'i da shi. Allah Maɗaukakin sarki ko ba a ɗaure zancen da irin wa'annan kalmomi masu ƙarfi ba, kai ma ka san abin babu kokonto sai ya yiwu. Amma Allah bai ce wallahi tabbas sai na bashi. Ina fata ana fahimta. Wala inista'adani, idan ya nemi tsari na, la'u'izannahu, sai na tsare shi, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Hadisul qudusi. Ina fata ana fahimta. Don haka mutane ba za su zo su tozarta wajibai kuma su zo suna laliben wasu abubuwa da ba su da asali, su ce suna neman kusanci zuwa ga Allah. A'a, Allah Maɗaukakin sarki bai yarda da wannan ba. Ina fata ana fahimta. Don haka ana neman tawassuli, kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki da sunayensa da sifofinsa. Ana neman kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki da abin da ya wajabta wa bayi, Daga nan kuma ka samu dama ka ƙara da nafilfili, ka roƙi Allah. Ina fata ana fahimta. Allah Maɗaukakin sarki zai baka. To daga nan kuma sai neman kusanci zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda yanzu mutane jahilci ya zamanto musu abin ado. Idan an yi addu'a a ce bijahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ana neman albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ka ba mu dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaza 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 kaza. Ina fata ana fahimta. Wal wasilatu, Ibnu Kasir ya ce wasila da kaji ake ta magana akai, hiya allati yatawassalu biha ila tahsil maqsud, shine abin da ake kusantarwa da ita domin samun abin da ake so. Kana son Allah ya baka aljanna, kana son Allah ya tsare ka da wutar jahannama, kana son Allah ya baka kuɗi, kana son Allah ya baka haihuwa, kana son Allah ya maka kaza, kana son kaza. To wannan buƙatunka ɗin, me da ka kai ma Allah ya biya maka buƙatu? Ibnu Kasir ya ce shine wasila. Ina fata ana fahimta. To yanzu kana so Allah ya tashe ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata ana fahimta. Ba zama da kai kana ce Allah ya ba mu albarka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waye kaza. A'a, ga abin da shi annabin ya faɗa. In kana so ka ganka tare da shi a farfajiyan kiyama, in kana so ka ganka tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin gidan aljanna, ya ce to ga abin da zaka masa. Ina fata ana fahimtar karatu. Wal wasilatu aidan, mala ya ce wasila ɗin nan da gani, munzilatun fil janna, ya ce wani masauki ne a gidan aljanna, wani gida ne yana nan a gidan aljanna. Wa hiya munzilatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ita ce masauki, ita ce gida ɗaya ɗaya wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi fil jannati, a gidan aljanna. Wa hiya aqrabu amkinatul janna ila al-arshi. Ita duk gidajen da suke gidan aljanna ba wanda take kusa da al'arshin Allah kaman wannan wasila din, kaman wannan gida din. Ina fata ana fahimta. Wa qad sabata fi sahih al-Bukhari, ya tabbata a cikin sahih al-Bukhari min tariqi Muhammad ibn Munkadir an Jabir ibn Abdullah qala, daga Jabir dan Abdullah ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah tsira da aminci Allah sun tabbata a gare shi ya ce, man qala hina yasma'u nidaa, duk wanda ya faɗa lokacin da ya ji kiran sallah, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma, ya Allah madaukakin sarki wanda ka halicci wannan da'awa, wannan kira zuwa ga sallah cikakkiya, was salatul qa'ima, da wannan sallah wanda take tsayayya, ati Muhammadan wasila, ka bayar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alwasila, wannan gida din, alfadila mai falala mai daraja, wa ba'athu, ka tayar da shi maqaman, a wani irin level, a wani irin mataki, a wani irin kambi, a wani irin mulki, mahamudan, wanda yake zamantowa godadden bawa, allazi wa'atahu, wanda kai masa alkawari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya masa wannan addu'a a ƙarshen kiran sallah ba zai tashi banza ba, illa hallat lahu shafa'atun yawmal qiyama, sai manzo Allah sama ya cece shi. Ina fata na fahimta. Wa fi sahih Muslim min hadisi Ka'ab ibn Alqama an Abdurrahman ibn Jubair an Abdullah ibn Amr bin As annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu. Amru dan As ya ce ya ji manzo Allah sallallahu yana cewa, idza sami'tumul mu'adhdhin, idan kun ji mai kiran sallah yana kiran sallah, faqulu, ku rinka cewa, misla ma yaqulu, ku ringa faɗan kwatankwacin abin da mai kiran sallah yake faɗa. Summa sallu alayya, sa'annan sai ku mun salati. Wannan ruwa ita kuma ta zo da kafin roƙa masa wasila ɗin sai ka masa salati. Ina fata muna fahimtar karatu. Don haka yanzu kana neman albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana neman Allah ya sa maka albarka a sanadiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ba haka ba ne? To sai ka rinka yin salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo Ka yi salati wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen kiran sallah. Ya zo ka yi salati wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan karanta tahiya, da tahiyan farko da ta ƙarshe duka ana salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo ka yi salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daren Juma'a da rananta. Yana daga cikin abubuwa na ibada keɓantattu wanda aka yi su a daren Juma'a shine ka kwana kana salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In gari ya waye ma ka dora ka ci gaba da masa salati. Ina fata na fahimta. To a nan sai aga kana ta albarka. Ina fata na fahimta. Ba sai ka zo kana maganan bijahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bijahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A'a, kai masa salati ka jira. Ina fata na fahimta. Sannan wahayi bai daina sauka ba. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa shi da mala'iku suna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati, kuma ya ba mu umarni mu rinka masa. Ina fata na fahimta. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce duk lokacin da bawa ya masa salati ana gaya masa ga wani dan wani dan wani kenan yayi maka salati. Ina fata na fahimta. Fa innahu man salla alayya salatan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya mun salati ɗaya, sallallahu alaihi biha ashara. Allah Maɗaukakin sarki a dalilin salati ɗaya da kai wa manzon Allah sallallahu Allah zai maka 10. Ina fata muna fahimta. Me kake tsammani? Allah da kansa ne ya maka salati. To ina ma'anar salati? Sallahi salli salatan. Idan aka ce Allah Maɗaukakin sarki ya maka salati, ba kullum ana ce sallallahu alaihi, sallallahu alaihi. Ina fata na fahimta. Me idan an ce Allah ya maka salati ko Allah ya yi wa annabinsa salati? Suka ce shine arridwan war rahama, yarda da jin ƙai. In aka ce maka Allah ya maka salati, shine yarda da jin ƙai. Duk wanda ba a yarda da shi aka ji ƙayinsa ba kuma ba zai shiga aljanna ba. Ina fata na fahimta. To aka ce idan mutum ya zo masallaci sai liman bai zo ba, ya yi nafila yana jiran zuwan liman, aka ce mala'iku suna masa salati. To an ce mala'iku suna maka salati, na ma'anan haka? Aka ce suna roƙa maka gafaran Allah. In an ce mala'iku suna maka salati, to suna roƙa maka Allah ya yarda da kai ya ji ƙayinka. Ina fata na fahimta. To sai kuma bayin Allah, aka ce in an ce sallah ko salat, akwai sallah wanda yake ibada ne keɓantacciya, ana buɗe ta da kabbaran harma, ana rufe ta da sallama. Ita ma ana kiranta as-salatu. Sannan daga nan kuma sai abin da ya shafi manzala sama, an ce a masa salati. Ya ake masa? Ya ce ka ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik, a roƙa masa albarka, a roƙa masa tsira, a roƙa masa kaza. Akwai ruwayoyin suna nan a cikin Muwatta da Imam da ruwayan Muslim da Sahih Bukhari, duka akwai ruwayoyin suna nan. Kalan salatin sun kai guda uku. Ina fata na fahimta. Kuma lokacin da aya ta sauka cewa ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, sai suka zo suka taru a gurin manzo Allah sasma, ya ya damu maka salati? Ba su je suka yi ta ebo salatayya a aljihunsu ko a mafarkin shehunansu suka zo suka ce da su manna, a sai manzo Allah sasma ya koya musu. To inda manzo Allah sasma ya koya wa sahabbansa salati, haka wannan salatin ya iso mana, shi za mu yi wa manzo Allah sasma ba na wani ba. Ina fata ana fahimta. Don haka manzo Allah sasma ya ce duk wanda ya masa salati ɗaya Allah zai masa 10. Summa salu li alwasila. Manzo sasma ya ce bayan kun mun salati, bayan kun maimaita abin da ladan ya faɗa a lokacin kiran sallah, sai kuka yi salati wa manzo sasma, sai manzo sasma ya ce ku roƙa mun wasila, fa innaha munzilatun. Manzo sasma ya ce wani gida ne, wani masauki ne fil janna, a cikin gidan aljanna. La tambagi illa li abdin min ibadillahi, bata dace da kowa ba sai ga wani bawa daga cikin bayin Allah. Wa arju an akuna ana. Manzo sama ya ce ina fatan in zama ni ne, ana huwa, ina fatan in zama ni ne mai wannan gida din, don haka ku roƙa mun. Ku ji ba, ku ji ba. Yanzu manzo Allah sama yana ce maka ku roƙa masa Allah, kai ka bar roƙon Allah kana roƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har an zo ana jayayya da kai.
Wai ba da a kira maza su ba, da a kira maza su ba, da a roƙe shi, da a yi kaza, da a yi kaza. Shi kuma gashi na gaya ma ka roƙa masa wasila a wurin Allah. Tawali'u ne irin nasa, ya san wannan gidan an ajiye ne domin shi, amma saboda ya tarbiyantar da mu inda abu yake nan ake neman sa. In ka nemi abu a inda babu, da ka samu? To kai kuma a wurin masa salati da roƙa masa wani wasila, a wurin albarkan ka yake. Ina fata ana fahimta. In ka ƙi wa'annan abubuwan kuma duka, in da ka cika duniyar nan bijahi bijahi bijahi, ba abun da zai maka, ba za ka samu Allah, ba za ka samu. Ina fata ana fahimta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi ma a wannan ruwa ya ce duk wanda yayi wannan hallat alaihi shafa'a, ya ce ceto na ya tabbata a gare shi, shi ma za a cece shi. Ina fata na fahimta. Hadisan ga sunan na ruwayoyin sun kai shida zuwa bakwai, duk Ibnu Kasir ya kawo su akan abin da ya shafi wasila. Ina fata na fahimta. Don haka yanzu mun samu abubuwa guda nawa? Mun samu abubuwa guda uku. Guda biyu a ɓangaren Allah Maɗaukakin sarki. In kana neman kusanci a gurin Allah, ka nemi kusanci da sunayensa da sifofinsa. In kana neman kusanci a gurin Allah, ka nemi kusanci da abubuwan da ya wajabta maka. In ka samu dama, ka ƙara da nafilfili. Daga nan, in kana neman kusanci a gun Allah da gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kama salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana bin sunnansa, kana aiki da umarninsa. Ina fata na fahimta. Duk abin da aka ce maka annabi ya faɗa, ka gaskata. Sannan ya ce bayan kama salati ka roƙa masa ita wasila ɗin. To in mutum ya dimu wannan, ai kaga shi ma zai samu nasa wasilan ko? Manzon sama ya samu nasa, shi ma zai samu nasa. Ina fata ana fahimta. To daga nan kuma ana tawassuli da addu'o'in salihan bayi. Ina fata ana fahimta. Kamar yanda zamanin sahabbai suke zuwa gurin manzala sama su ce musu addu'a. Ina fata ana fahimta. Shi kansa manzala sama ya gaya wa Sayyidina Umar, ya ce akwai wani mutum wanda ana ce masa Uwaisul Qarni. Yace in har kai tsawon rai Allah ya haɗa ka da shi, ka ce maka addu'a. Ina fata ana fahimta. Don haka limamin anguwanku ne, malami ne anguwanku, a'a wani yaro ne kana ganin sa, kana noticing ɗinsa, kaga cewa kai wannan mutumin bawan Allah ne, mutumin Allah ne. To Allah ka taya ni addu'a, ina da buƙata kaza. Ina fata ana fahimta. Shi kuma wa zai kira? Da Allah muna fahimtar karatu? Ba shi ka roƙa ba, a'a, shi tunda kana kyautata masa zato salihin bawa ne. To Allah ka sani a cikin addu'a, ka taya ni addu'a, ka roƙa mun Allah, ina da buƙata iri kaza. Wannan shi ma ƙofa a buɗe yake, ya halatta. Ina fata ana fahimta. Ba a ce maka ka bar wa'annan abubuwan kawai dan ka dogara da malaminka kawai da ka shiga alfarmansa ka shiga aljanna, babu wannan. Ina fata ana fahimta. Yanzu ga manzala su suma ya faɗa ga abin da yake so a masa. In ka masa wannan, insha Allah za a cece ka. Sai ka bari duka, ka zo kana ta bijahi bijahi bijahi, za ka samu ceto? Ba za a samu ba ko? To Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Akwai zantuttuka da yawa akan abin da ya shafi wasila, amma dai almuhim shine wa'annan al'amura ne wa'anda suke iya bayuwa zuwa ga shirka idan mutum bai yi taka tsantsan ba. Ce sa muke yawan bayani a kai, musamman a halin da aka tsinci kai a yanzu. Gullatun ƙungiyar sufaye sun zo sun saka cewa za a rinka neman taimako a wurin shehudansu. Ina fata na fahimta. Ke sa ba su tsaya ba da wuce iyaka da kutse a cikin al'amuran Allah, har sai da suka zo suka ce suna da gausi. Wannan gausin, duk wani agaji da kake nema kawai ka kira shi. In kana da gausi to ba za ka shiga fitina ba. Ina fata na fahimta. Mu kuma muka ce ƙarya suke yi. Manzala sama bai nemi agajin kowa ba sai a gurin Allah madaukakin sarki. Ina fata na fahimta. Sannan shi kansa manzala sama ba a yadda a nemi agaji a gurinsa ba sai lokacin da yake raye. Yanzu kuma da bayi nan sai ya ce to a rinka masa salati. Shi kuma in ka masa salati, to Allah ne ya ba da umarni. Waye dama mai agaza wa bayi? Allah ne, to dai agaza maka. Da Allah muna fahimtar karatu sosai? Arama karanta mana ayoyin da suke biye da ita. Innal ladzina kafaru.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم.
Yuriduna.
يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها.
Na'am.
ولهم عذاب مقيم.
Jazakallahu bi khair.
Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa innal ladina kafaru, lalle wanda suka kafirta, suka kafirce wa ayoyin Allah madaukakin sarki, suka kafirce ba su yi addinin Allah ba. Law anna lahum ma fil ardi jami'an, da a ce sun mallaki abin da yake ban ƙasa gaba ɗaya, wa mislahu ma'ahu, da kwatankwacinsa a tare da su a farfajiyan kiyama, idan suka ga halin da suka tsinci kansu a cikin azaba, liyaftadu bihi, Allah madaukakin sarki yake cewa za su nemi fansar rayunsu da wannan dukiyan gaba ɗaya. Idan sun mallaki abin da yake duniya ne gaba ɗaya, ninki biyu za su nemi su bayar min azabi yawmil qiyama, saboda su tsira daga azaban Allah a ranar tashin kiyama. Allah ya ce ko da za su bayar da fantaɓa sama, ko da za su bayar da dukiyan da yake duniya gaba ɗaya domin su kukuta daga azaban Allah, ba la ma tuqbila minhum, ba za a karɓa daga gare su ba, walahum azabun alim, suna da azaba, azaba mai raɗaɗi. Wannan azaba ɗin Allah Maɗaukakin sarki yake cewa yuriduna an yakhruju minan nari, suna nufin su fita daga cikin wannan wuta ɗin, daga cikin azaban, wa ma hum bi kharijina minha, Allah Maɗaukakin sarki ce ba za su taɓa fita daga ciki ba, walahum azabun muqim, suna da azaba wanda yake tutur, babu ranar gama ta, shine muqim, ai azabun abada. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu, khalidina fiha abada. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Ibn Kasir ya ce wa qad qala Hammad ibn Salma an Sabit an Anas bin Malik qala, Anas bin Malik ya rawaito hadisi cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah sun tabbata a gare shi ya ce yu'ti birrajuli min ahlin nari fa yuqalu lahu yabni adam. Manzon Allah sallallahu ya ce za a zo da mutum daga cikin 'yan wuta, Allah Maɗaukakin sarki zai ce da shi ya kai ɗan adam, yanzu da za ka mallaki duniya gaba ɗaya da abin da yake cikinta na duniya, da abin da yake cikin duniya ɗin na dukiya, za ka iya bayarwa ka kuɓuta daga wannan azaba da kake ciki? Sai ya buɗi baki sai ya ce zai bayar. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce kalla, ƙarya kake yi, na nemi abin da bai kai wannan ba, baka iya bani ba. Ina fata na fahimta. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce a nitsar da shi cikin wuta, a nitsar da shi, a nitsar da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Malamai suna kawo wannan hadisi a ƙarƙashin fassarar wannan aya saboda ya tabbatar da faɗin Allah Maɗaukakin sarki cewa kafirai za su yi burin su fanshi kayansu daga azaban Allah a farfajiyan kiyama, a ce sun mallaki ko duk abin da yake duniyan nan, mutum zai ji in nasa ne. Yanzu an zo ana tirka-tirka da kai, ga dubbai aljihun mutum, ana neman taimako, mutum ya cire ya bayar, ba zai iya bayarwa ba. Wani kuma ya fi son anguwansu ana buƙatar wannan taimakon ba, ko limamin inda yake sallah, ko limamin yana buƙatar taimako, ko ladanin, ko makarantar da take gurin ɗin, amma ba zai bayar ba, sai ya kai wani guri inda da a faɗa a rediyo, inda da a shelanta, sai ya je ya bayar, sai ya je ya bayar a wurin. Amma inda zai bayar a makwabtansa ko a masallacin unguwansu, ko ya ba da limaminsu, ko ya ba da ladaninsu, ko ya ba da marayan da yake anguwansa, tunda shi ba da a je a shelanta a rediyo ba, zai bayar ba.
Sai ya je ya bayar inda kyamara yana ɗauka, wane kenan, ai ya bada kaza, ya bada kaza, ya bada kaza, sai ya je ya bayar a gurin. Ina fata na fahimta. To kiyama da ta zo ta tsaya, Allah maɗaukakin sarki zai tambayi 'yan wuta: yanzu wannan azaba da kuka shiga cikin nan, in kuka mallaki duniya da abin da yake ciki, za ku yi bayarwa ku fita? Sai za su bayar, ce ƙarya kuke yi, na nemi ɗan kaɗan kun ƙi ku bani, kun ƙi ku bani, kun ƙi ku. Ina fata na fahimta. Yanzu yanda ake ta zantuttuka akan.